Yanda za ka yi converting na bidiyo ya koma waƙa ka tura ma ƙaramar waya kuma ya yi cikin sauƙi. A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗahiru Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne yanda za ka yi converting na bidiyo. So za ka ga so da yawa za ka sami wato kana da ƙaramar waya. So akwai wani bidiyon na waƙa ya maka, kana son kuma kai converting ɗin shi ka dinga saurara a ƙaramar waya. So amma baka da dama, sai ka ga wasu dole sai sun je kwamfuta musu converting. So na kawo mana wani bidiyo ne yanda za ka yi converting kai tsaye ka tura ma kuma ƙaramar waya, wato kuma ta buɗe hankalinka kwance. So zan nuna ma yanda za ka je ka yi downloading ɗin shi application ɗin da kuma yanda za ka yi wato amfani da application ɗin. So amma idan yau ne shigonka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna min subscribe, ka danna min alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. A ta haka ne a duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu fara aikin. So za mu nemo wato application ɗin. Wannan shine a farkon application ɗin, gashi nan Video Converter. So yanzu za mu je wato Play Store kamar yadda aka saba kuma kowa ya san sa, sai dai ɗaiɗaiku wanda ba san sa ba. So wannan shine a Play Store namu. So idan ka shiga Play Store, sai ka wato danna wato alamar yadda ake searching kamar haka. So kana shiga nan gurin, sai ka rubuta wato kamar yadda kake gani a Video Converter. So yanzu wannan shine bidiyo namu, Video Converter, gashi nan yadda kuke gani ya mana searching. So sai ka taɓe shi kai tsaye. So yana gama searching, wannan shine a fuskan wato application ɗin nan na farko. So shi ake buƙatan ka yi downloading nasa. So ni na riga na yi installing nashi, zai ce mun open, kai kuma sai ya ce maka wato download. So yanzu za ka iya shiga ka ga features na shi application kamar yadda kake gani. So wannan duka features na application ne. So yanzu za mu koma mu shiga wato shi application ɗin kai tsaye, sai mu danna open. So kana shiga zai kawo ka nan, sai ka ɗan jira. So yana kawo ka nan, sai ka danna wato start ɗin nan kamar yadda kuke gani. So mu mun danna start. So sai ka diga abubuwa nan da yake ɗauke da su kamar yadda kuke gani kala-kala, wato video converter da kuma video compressor da video to MP3. So yanzu duk za ka iya shiga ka yi amfani da su kamar yadda kuke gani. So amma mu aiki ɗaya ne kawo mu cikin application, so sai mu shiga video to MP3. So a nan zai kawo maka duka bidiyon da kake da su a kan waya, sai ka zaɓi wato a bidiyon da za ka yi converting ɗinta na waƙa. So wannan mu waƙan za mu yi converting nata kamar yadda kuke gani. So sai ka danna. So kana dannawa sai ka ɗan jira. To idan ya kawo ka nan, sai ka danna convert to MP3. So kana yin haka zai sa maka talle. So bari mu wuce tallan kawai kai tsaye. So kana wucewa, idan ka jira ya wuce talle, sai ka shiga wato converter ɗin nan, convert, inda aka rubuta convert, sai ka danna alamar wato start ɗin nan, gashi nan a wato blue ɗin rubutu. So zai kawo ka nan, yana da ɗan nauyi. To mu za mu yi wato za mu datse wato bidiyon. So kamar yadda kuke gani. So yanzu ya gama, sai shikenan. Za ka iya ka wato danna wannan alamar da kake gani na saurara, sai ka ɗan ji wato yanayin waƙan, gata nan mun kunna. So yanzu za mu je mu nemo wato shi bidiyon a cikin shi wato waƙan da muka zamar da ita waƙa a cikin wato memory kan waya. So yanzu za mu yi amfani da wannan file manager namu. So kai sai ka shiga naka wanda kake da shi, in kuma irin wannan ne, to alhamdulillah. So yanzu mun shigo, sai mu ɗan jira ya wuce. So yana kawo ka nan, abin da za ka lura da shi shine idan ka ce za ka yi duba a memory ne, cancel, wato ba za ka same shi a gurin ba, sai dai ka shiga wato internal storage. So kana shiga nan shine za ka same shi, sai ka duba wato folder mai suna video converter. So kana duba video converter kai tsaye, kana shiga, ga su nan, wannan su ne bidiyon da na yi wato converting nasu suka koma MP3. So yanzu za ka iya shiga ka gani ya fara aiki.
So ta haka ne kawai za ka yi kuma ka tura ma ƙaramar waya ka yi, wato ka saurara kai tsaye. So mun gode, mun gode, ku kasance da mu a wannan channel mai suna Tech and Tricks.